Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
A wannan karan ma Naziru Sarkin Waƙa yana ci gaba da shan zagi, haka zalika yana ci gaba da shan caccaka a dangane da abin da ya fito ya bayyana akan Malam Abdul Jabbar. Lallai babu shakka wannan magana tashi za mu iya kiranta da gugar zana, yayin da ya fito ya yi maganar, kuma haka zalika ake nema a sa shi ya canza maganar, wanda ya nuna hakan fa ba zai yiwu ba, yayin da yake ta zage-zage da fusace-fusace akan waɗanda suke kiran shi a waya, haka zalika suna turo mai tasa-tasai akan wannan babban malami, wato Malam Abdul Jabbar. Kowa dai ya san Malam Abdul Jabbar malami ne da aka yanke wa hukuncin kisa nan ba da daɗewa ba a dangane da zargin ɓatanci da ake tunanin ya yi wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ko kuma mu ce a dangane da kama shi akan laifin ɓatanci da ya yi wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam dumu-dumu. Yayin da ake ganin cewa ya aikata wannan laifi har ta kai ga an yanke mai hukunci, Naziru Sarkin Waƙa ya fito yana ƙalubalantar lamarin. Ba wai ƙalubalantar yanke mai hukuncin yake ba, yana ƙalubalantar waɗanda suke ƙalubalantar yanke mai hukuncin da aka yi ne. To menene ya jawo mai yanzu haka da ya fito yi wannan lamari har mutane suke ganin cewa bai yi daidai ba? Mutane da dama sun daɗe suna zargin Naziru Sarkin Waƙa akan shiga abin da babu ruwansa, kuma akan shiga irin wannan idan ta taso a dandalin na TikTok. Yakan ɗora hoton mutum a gabansa, haka zalika ya ta maganganu. Wasu mutanen sukan fassara maganganun nasa da cewar ba kai ba gindi. Mutane da dama sun fassara irin wannan abubuwa yana yin su ne ba don komai ba, sai domin sunansa ya yi ƙasa, yana so sunansa ya ɗago. Lallai babu shakka hakan za ta iya kasancewa duba da irin abin da Naziru Sarkin Waƙar yanzu ya kasance yana yi, yayin da ya ɗauko hoton Malam Jabbar yake bayani a kansa, kashi na ɗaya, kashi na biyu. Yayin da mutane ne muke tunanin sun kai ga tunzura shi wajen ganin cewa ya bayar raba bidiyoyin wajen kashi na ɗaya, kashi na biyu har kashi na uku. Yayin da ake ganin cewa kamar waɗannan mutanen da suke turo mai test ɗin nan da kiraye-kiraye ne akan wannan lamari da ya faru a baya, na wajen ganin cewa ya fito ya nuna wa duniya cewa Abdul Jabbar ba shi da gaskiya, haka zalika hukuncin da aka yanke mai yayi daidai. Yayin da mutane suke ta kiraye-kiraye akan shi a waya wajen ganin cewa Naziru Sarkin Waƙa to fa babu shakka ya shiga taitayinsa duba da irin abin da ya aikata wa malamin. Yayin da shi kuma Naziru Sarkin Waƙan hakan ta kai ga tunzura ya ƙara fitowa yana bayani a kansu. Ina yin bayani ne kamar haka cewa lalle babu shakka ni da kuke gani ina son ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, haka zalika so na haƙiƙa a matsayina na musulmi, koko idan ba ku kasance musulmi ba, ba lalle ku so ma'aiki kamar yadda nake son shi ba. Za ku iya cewa ma ba kwa san shi, duba da irin wannan lamari da ya faru kuke fitowa kuna bayan goyon ƙarya, wanda kowa da kowa ya riga da ya san gaskiya, wanda wannan lamari da kuka ɗauka ba hanya ba ce ɓullalliya. Naziru Sarkin Waƙa, mutane da dama su ne mun kallon cewa ban san me nake ba, to amma na san me nake yi. Duba da irin waɗannan abubuwa idan suna tasowa kana fitowa kana magana na taɓa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ko kuma wani abu da ya shafi addinin ka, shine asalin sanin me kake yi, ba wai ka je kai magana a inda ma bata dace ba. Duk sauran surukatan da muke yi ba su da amfani ba kuma za su cece mu ba, amma wannan yakan iya kaiwa ga ya cece ni, duba da cewa kamar jihadi ne, kuma fitowa ka faɗi abin da yake zuciyarka ai ba aibu ba ne addinance. Haka zalika ni ra'ayina akan Malam Abdul Jabbar babu shakka bai daidai ba. Wannan mutumin da kuke gani mutum ne wanda ya ci zarafin ma'aiki. Idan an bar shi ya ci gaba da rayuwa to babu shakka akwai sauran feluwa a rayuwar nan ta yau da kullum. Yayin da mutane suke ganin cewa bayan na yi bayani na a karo na farko cewa ban yi daidai ba, har suke ɗaukar maganganuna suna yaɗawa kuma suke yi kiraye-kiraye a kaina a waya. Wannan bai sa na yi ƙasa a gwiwa wajen ganin cewa na ci gaba da fitowa wajen ƙage gaskiya ba. Shi yasa ma yanzu haka na fito na ƙare ƙage wata gaskiya wacce kuke kakkarewa ba kwa so mutane su san da ita. To ni dai babu shakka yanzu ma na fara. Yayin da mutane kowa yake mayan mai da martani da irin abubuwan da suke bakinsa, wasu zagi, waɗansu kuma hantara, waɗansu kuma cewa ya yi daidai masoyin manzon Allah. Kowa dama dai da irin abubuwan da yake ran da irin abubuwan da yake zuciyarsa. Haka zalika Zuciyoyin mutane ba su ta'allaka ta ɓangare guda ba, kowa da irin abin da ya fi so a rayuwarsa, haka zalika kowa da irin abubuwan da yake ganin idan ya yi su sun yi daidai da rayuwarsa, haka kuma sun dace da addini. To wannan kenan Naziru Sarkin Waƙa, don jin me zai sake faɗa a gaba, me kuma za a mayar mai a wannan magana da ya yi. Sai ku ci gaba da biyon mu da subscribers gami da ƙararrawar sanarwa, comment da liking yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku masu sauraron mu na yau da kullum.